Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, abin da ya kamata ku sani dangane da rigimar da take tsakanin Rukayya Dawayya da kuma Ummi Nuhu, wanda a yanzu haka wani babban asiri ya tonu dangane da abin da ya kamata ku sani a kan rigimar, inda mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna ta maganganu dangane da irin maganar da Rukayya Dawayya ta fito ta yi a kan Ummi Nuhu, wanda mutane da yawa sun nuna rashin jin daɗinsu a kan haka. A karon farko wani daga cikin ɗan masana'antar Kannywood ya fito ya yi wata magana wanda ya kamata a ce kowa ya saurara ya ji, inda ya yi magana ne a kan Rukayya Dawayya, wanda idan kuka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe za ku ji abin da ya bayyana mai mahimmanci. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, babbar magana, wani daga cikin ɗan masana'antar Kannywood ya fito ya yi wata magana dangane da jarumar Kannywood, wato kamar Rukayya Dawayya, inda a yanzu haka mutane da yawa sun goyi bayanta akan maganar da ta fito ta yi akan Ummi Nuhu, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa bai dace ta fito ta faɗi wannan magana ba a matsayinta na babba, haka zalika a matsayinta na ƙawar Ummi Nuhu, domin kuwa wasu daga cikin manya-manyan 'yan masana'antar Kannywood, tsofaffin jaruman Kannywood da suka fito sun tausaya mata akan halin da ta shiga, haka zalika sun ba ta shawarwari mabambanta akan abubuwan da yake faruwa da ita a rayuwarta. Amma ita Rukayya Dawayya ta fito ta yi wata magana mai harshen damo, hakan ne sa mutane da yawa suka yi ta tsokaci a kai. A yanzu haka ga wannan bidiyo na wannan ɗan masana'antar Kannywood ɗin, ku saurara ku ji irin abubuwan da ya faɗa akan Rukayya Dawayya ɗin. Muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken bidiyon ka kalla.
Da yawa mutanen da zaki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su, ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa disashewa.
Kash kash, no, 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 haba haba, Rukayya Dawayya, ina ina, haba, na rantse da Allah kina ɗaya daga 'yan matan da ƙarshen su yayi kyau a masana'antar Kannywood, wallahi tallahi. Sannan kina ɗaya daga matan da suke da daraja a idanun al'umma, wallahi tallahi. Ya zaki fito ki irin wa'annan maganganu? Ko menene, ko ba wace irin dabi ce tsakaninki da ita, ko me ta miki har tsawon shekara kusan 20 ko 20 da wani abu, amma har yanzu kin riƙe ta a zuciya? A'a, ba daidai ba ne wannan gaskiya. Dukkanmu masu laifi ne fa, kowa mai laifi ne, amma nata ya fito, ta fito da bakinta tace ta yi regretting. Ai wai bari in baki misali mana, a daidai wannan lokacin da take wannan abubuwa marasa kyau din, me yasa Allah bai kashe ta ba? Me yasa Allah ya barta a raye? Saboda yana ƙaunarta, yana so ta tuba. Sannan ta zo yanzu ta yi regretting, tana kuka da hawaye. Ai wallahi duk rashin imaninka ka kalli bayanin da Ummi Nuhu ta yi a Gabon room ɗin nan, wallahi ko me ta maka ya kamata ka ce ka yafe. Idan ma ba za ki yafe ba, ki gumda bakin ki mana. Amma ki fito media ki irin waɗannan maganganu, ke kina ganin idan kika yi haka za ki sa ta haushi. To kar ki manta wannan bidiyon da kika yi, na rantse da Allah a kaso 100 idan ana ganin darajar ki a duniya 100%, wallahi yanzu bai fi 30% ne ya rage ba. Magana ta ba mamaki ta miki zafi, amma wallahi gaskiya nake gaya miki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da shiru kika yi. Haba haba Dawayya, ke fa musulma ce, Allah ya rufa miki asiri, kina da aure, kina da family, kina da ƴa ko ɗa zan ce ne, kuma kina da arziki, Allah ya rufa miki asiri, kina da sana'a. Yaushe kike da lokacin irin wannan? Ai bari na tunatar da ke, ko na ce bari na gaya miki wata magana. Na rantse da Allah ya kamata ce kina ɗaya daga waɗanda za su ba wa Ummi Nuhu contribution, gudunmawa, domin ta je ta tsaya da kafarta. Ai duk wanda ya maka abu mara kyau, duniya ta zo ta mai da shi irin haka. Ai ke kuma ba za ki fito ki nuna duniya cewa gashi kaza wa ya mutu ya tashi yadda kike wannan bayanin ba. No, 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 kin yi mistake. Dan Allah dan Annabi, Rukayya Dawayya, ki fito ki apologize, ki bawa masoyanki haƙuri, ki bawa al'umman duniya haƙuri, ki ce sharrin shedan ne. Tunda ku mata dama a koda yaushe idan kuka yi abu cewa kuke yi sharrin shedan ne, shedani da ya shiga uku a hannunku. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da wannan jarumi ya faɗa dangane da abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Tsakanin rigimar da take faruwa tsakanin Rukayya Dawayya da kuma Ummi Nuhu, wanda mutane da yawa a yanzu haka sun goyi bayan maganar da Rukayya Dawayya ta fito ta yi a halin yanzu. Haka zalika sun bayyana cewa duk wanda ya koyi da maganar da jaruma Rukayya Dawayya ta yi, to zai gama da duniya lafiya. Wasu da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu maganar da ta fito ta yi a social media, kamata ya ce ba ta fito social media ta faɗa ba, kamata ya ce ta ja ta gefe ta yi mata magana ko za ta gyara wasu al'amuran. Duk da dai wata daga cikin jarumar Kannywood, wato Rashida Mai Sa'a, ta fito ta bayyana cewa ta san Ummi Nuhu, tare suka yi rayuwa da ita, haka zalika duk abin da yake tsakaninta da mahaifiyarta ta sani. Ta bayyana cewa lafiya ta gama da mahaifiyarta, ba bakin iyaye ne yake binta ba, wanda mutane da yawa zargin da suke a halin yanzu shine bakin iyaye ne yake binta. A yanzu haka wannan maganganu suna ta yawo a kafofin sada zumunta, kowa da akwai abubuwan da yake bayyanawa dangane da shawarar da yake ba wa jarumar. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa dangane da wannan lamari, kuma wace shawara za ka ba wa wannan jaruma akan halin da take ciki a yanzu haka? Mu da yanzu haka mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.